Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da shekara 1445. Dangance da ƙoƙarin da jami'an tsaron mu ke yi na kare ƙasar tamu ta Nijar na ta kwana lahiya ta tashi lahiya, shi yasa akai-akai jami'an tsaron suke aiko da sakamakon aikin da suka yi a kowane mako. Ga dai Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na sakamakon wannan mako. Wata tawaga ta mambobin haɗin gwiwa kamfanin hajji da umara na Nijar masu sunan Funasho da Kozafel da suka je ƙasar Saudiya tun ranar 5 zuwa 11 ga wannan watan da muke ciki akan neman ragowar kuɗin alawus ɗin ɗawainiyar alhazai a Saudiya. A bana dai an samu ragowar kuɗi jika 85 ga kowane alhaji, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Hassan Mani, ɗaya daga cikin masu kamfanonin hajji da umara.
To alhamdulillah, shi dai makasudin wannan tahiyayi abin da ya samu kai shi saboda sanin kowa ne kuma duniya ta shaida irin wasu bala'u'uka da suka gitta mu a shekara da ta wuce. Wato idan muka tuna na wajen mutum 4,000 mahajjatan Nijar wanda suka shiga cikin halin kakani ke yi, kuma Allah ya sa a bana sanadiyar wannan bawan Allah da ya kamu shine Shaka Ben Sala bisa tsarin aikin haji na bana, shi yasa wato ƙungiyoyi na tsarin aikin haji da umara cewa akwai Kozapel, akwai Funasho, muka yi niyya don kawo sauƙi da tsari kyaukyawa wajen wannan babban jihadi wanda ake ce aikin haji. To lalle alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Mun samu mun tai Saudiya, mun ɗauki nauyin kanmu saboda mun danganta abin da labusanni, mun danganta abin da kawo goyon baya bisa Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Sai Allah ya sa muka je muka gana da waɗannan bayan Allah, muka zamana muka tattauna bisa tsarin aikin haji na bana. Shi dai tsarin aikin haji da bana, idan Allah mai kwame kuma ya kaddara a bisa ka'idodi da sharɗoɗin da muka aje tare da waɗannan bayan Allah, shine muka zo muka tar da kwamsara ta aikin haji da umara da cewa shi kwamsarkin da makarraban shi raskonar da muka yi ita ce za mu ga muku yanzu yanzu ga. Lalle alhamdulillahi, sanin kowa ne bana aikin haji kuɗi sun ƙaru, amma dan saboda rahama da san da Allah yake ma ƙasar Nijar, mu sai muka samu ragowa bambanci da sauran ƙasashe na duniya. Bisa tsarin aikin haji na bana, muna tabbatar muku da cewa dangane da wagga misiyonkin da muka ta yi, mun samo ma duk mahajjacin Nijar a cikin kuɗin da zai biya bana, in aka kamanta shi da na bara, jika 85, waɗanda idan muka yi lissahi cikin kuɗin da muka biya bara, mun samu ragowa ta miliyar 1 da miliyan 300 da 'yan kai. Kaji labusanni. Don haka muna kira ga babban murya, wannan tahiya da muka yi kuma ba mu yi ta ba sai da izinin shugabanmu, shugaban aikin haji da umara na Nijar, shine Wali Ben Sala, saboda kayan mutai sai da suka gana da shi, kuma da za mu taya sai da suka ba mu takarda shaida wadda lalle tabbas su suka turo mu don mu zo mu tattauna da waɗannan mutanen saboda tsara aikin haji na bana. Kuma wannan abun mun ji daɗin shi, mun yi murna, mun yi musu addu'a, saboda mun tabbatar da cewa suna so su kawo sauƙi a cikin aikin haji da umara. Sannan jinjina ta musamman ga shi magatakardar na koho wanda ya ba da goyon baya 100% dangane da sanin da yamma su wagga ma'asasa wadda ake ce mata Sharikatar Rihilat, wadda ita bata taɓa ma Afirkawa aiki ba yau shekara tun shekara 1985 take aiki, amma in ba bana ba bata taɓa ma Afirka aiki ba, bakinsu aikinsu su Larabawa. Amma don saboda basira da ɗaukaka da hikima da Allah kan waɗanga shugabannin, yau sai sa'a ta faɗo bisa gare su, ta faɗo bisa gare ku. Dangane da haka mun zo mun kawo raskwana wadda muka yi can, mun je mun rattaba hannu.
Mun zo mun kawo shi kwamishina na aikin hajji da umara, shi ma ya kamata ya sa hannu. Duk da sa hannun da za a yi tsakaninmu ne da 'yan kasuwa da 'yan kasuwa, dole ne shi sai ya samu hannu don saboda su san da cewa akwai iko, akwai shugaba wanda ke haƙewa, wanda ke kashe ka tsare, saboda shi ne shugaban aikin hajji da umara na ƙasar Nijar. Sannan bayan haka muna so mutane su gane da muka ce ba mu tai dan mu nemo abin da za mu sawa cikin aljihunmu ba, ba mu nemo dan abin da wani daga cikin mu za ya ci ba. Idan ma amshi dala bisa ga wannan amana da kuka ba mu muka tai, aikin haji ne muke, aiki ne na Allah, ranar gobe kiyama Allah ya tambaye mu. Da muka je shugaban tahiyar mu shine Alhaji Mummuni, suka ce to ku me kuke so? Yace idan kuka ce za ku ba mu dala a cikin wanga aikin ba za mu sa hannu ba, kuma za mu watsar da tahiyar mu. Amma abin da muke so da ku, duk wani sauƙi wanda kuke iya kawo mu cikin wanga tahe, muna fatan ku taimaka mu. Amma zancen ku ba mu dala, saboda abin da ya ba su Laraba mamaki, ya ce ba kuɗin mu ba ne, kuɗin bayan Allah ne. Kenan ba mu ne za ku ragewa ba, bayan Allah su ne keɓantattu, zaɓantattu na Allah, su ne mahajjata Diyufur Rahman. Suka ce an gama. Da abin da muka nema Allah da ikon shi sai da suka yi mu. Suka ce kai dangane da muka da cikin yanayin da kuke, saboda mun san cikin halin da ƙasar Nijar take, to akwai wato kashi 20 na abin da za mu badawa don samun visa. Suka ce idan Allah ya sama an samu wani cikas cikin abin, a shirye suke su tallafa mu don sun san da cewa ga matsayinmu da mutuncinmu ba za su asara ba. Don haka kenan wannan 20% kin ma shirye suke samu mu garantir kinsu idan Allah mai kwame komi ya kaddara ba mu same ta ba a lokacin da muke so, kuma insha Allah rabbi samu za a yi. Don haka watan da muke da addu'ar da muke, Allah Ubangiji sanadiyar wannan aikin haji na bana, Allah Ubangiji ya ƙara kawo, ya ƙara sabkar da rahama a ƙasar Nijar. Sannan su waɗanga mahukunta namu da Allah ya kawo masu hangen nesa. Kai ku diba duk wanga abin da Allah ya samu ka same shi, wannan shugaba da Allah ya kawo cewa Ben Sala, sai abin yake zo mu kamar irin wannan a kwalɗe ma kwai a sama gabaki.
Ƙungiyoyin direbobi masu dakon kaya da man fetur da suka haɗa kansu a yau sun girka wani biransu domin ci gaban ayyukan nasu. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Wanga taro gagarumin taro ne wanda mun ka yi ƙasaitaccen taro wanda ya haɗu duka inda sandukoki suke, mahimman sandukoki na Nijar duka sun haɗa kansu, sun zama wuri guda, tsinciya guda, maɗaurin ki ɗaya, domin buƙatar su guda, saboda ci gaban al'ummar transporter, saboda ci gaban al'ummar Nijar. Ba mu ne ke shira, ana shira gare mu ne, tunda mu ne za mu jagoranci wannan tafiya in Allah ya so. Kuma muna neman Allah ya taimake mu mu jagoranci al'umma da adalci, kuma na neman mu dawo da martaba transport cikin ƙasa, da martaba transport cikin sous na ƙasashen Afirka, da martaba duka waɗanda sun ka kasance suna aiki irin na kai da kawowa, zirga-zirga na ɗauka kaya. Bayan wannan muna buƙata ga gwamnati, akwai taimako da muke so, kamar misali duk hitar da gwamnati za su yi, kamar zuwan da sun kai Mali ko Burkina, ya kamata a ce an ta yi tare da transporter don su ɗauko hulɗa da transporter na can, saboda da mu da su ne muke aiki bisa hanyar nan. Bangaren gwamnati shine aiki na sojoji, ɓangaren mu ne aiki na kawo kaya. Kenan aikin mutane na muke yake tahiya, yana da kyau duk yadda za a yi da tare da transporter su ɗauko hulɗoɗi su ga 'yan uwansu na Mali ko na Burkina, saboda a samu ya tahiya guda.
Ƙungiyar Muwadan ta gudanar da wani taron manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin mambobin nasu.
Mun ji daɗi da hirar da shugaban ƙasa da 'yan jarida cikin harsunanmu na gida don a faɗakar da 'yan ƙasa abin da ta ake ciki yanzu da kuma irin makircin da sauran ƙasashen su dawo da Faranshi suke nan suna shirya mana. Muna fatan ya ci gaba da irin wannan hirar don faɗakar da jama'a. Muna kira ga 'yan ƙasa da su yi tsaye-tsayin daka mu ga irin shirin da makircin da CEDEAO take kullawa mun kawar da shi. Muna goyon bayan CNSP da wannan sanarwa da ta yi shekaran jiya na 13 ga watan 12 2023, Mun yi tir da Allah wadai da sanarwar da CEDEAO ta yi na 10 ga watan 12 2023 a karkarar CEDEAO. Mun yi tir da Allah wadai da koran karar da CEDEAO ta yi ma karar da muka yi da Nijar ta yi. Da bisa dalilin da wai mulkin soja ne. Kuma mulkin sojan da yake sojoji ne wanda sun zo don ceton ƙasa. Amma mun ga suna goyon bayan wasu ƙasashe wanda suka yi ke da shugabanni 'yan tazarci, su bisu da laihin kumi. Kotun CEDEAO ba ta yi ba nazari irin yadda ya dace, amma ta bi umarni na sauran shugabanni maƙiyan Nijar da Faransa. Sun nuna muna katsalanda a cikin harkokinmu na cikin gida, saboda har suka bar mambobi, tsohon mambobin gwamnatin da ta shuɗe, aka ba su kujera a wajen taron CEDEAO don su wakilci Nijar. Saboda su sa muna hukuma biyu a cikin ƙasa, hukuma biyu wanda suka yi hannu riga don su kawo mana rikici a cikin ƙasa. To Faransa ta ji da kyau, mu 'yan ƙasa ya kamata nan tare ƙarƙashin gwamnati da CNSP da su tsaida wa'adin wucin gadi na wannan mulkin da ake yi, ba daga waje wani zai tilasta muna ba. Muna kira ga CNSP da su dage su yi tsaye daka, kar su yarda da wata barazana ta mutanen waje, su yi aikin su bil haƙi har Allah ya sa mu cimma nasara.
Ƙungiyar farar hula mai goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa takwas na reshen jihar Diffa a garin Gaskeru sun gudanar da jerin gwano na yin tir da Allah wadai da miyagun tabi'u na ƙungiyar CEDEAO da take nuna ma Nijar. Abdulrahman Bukari da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan babban taron gangami da ƙungiyar Kwasna ta tsara a ranar jiya Juma'a a garin Gaskeru na da nasaba ne da zancen ci gaba da kawo goyon baya zuwa ga magabatan CNSP, a safin farko Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin ƙasar mu, tare da yin watsi da irin matakan walakanci da ƙungiyar CEDEAO ke ci gaba da kakaba ma al'ummar Niger. Albarkacin wannan haduwar da matsamna garin Gaskeru, maza da mata har ma matasa, sun tafiyar da jerin gwano wanda ya ba su damar nuna fushinsu zuwa ga ƙungiyar CEDEAO.
Mun Nijeriya mun yi Allah wadare da CEDEAO. Bare ma abu mai CEDEAO nan mutane su gane dama kasa ce guda 15 suka hadu. Ya kasance idan wata matsala ya samu muna kama ma junanmu. Yau a waye gari mu matsala gare mu da muka samu matsala, su ne ma suka zama umul abaisa wanda za a ba a sai da ma kariya da nasaru kariya su yage mu. To da Allah da ikon shi wannan abun kuma bata ci bukatan su ba. Bare ma kiran da zan ma al'ummar Nijar, yau fa sai da yawa abun da take nema a kanmu Allah bata biya mishi buƙata ba. Breman dalle yanda shugabanninmu sabbin mulkin da suka zo wannan General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Breman yanzu ne muka samu yancin kanmu. Kenan Nigerian ya sani cewa, ya san cewa wannan abun da muke yi ceton kasa ne muke yi. Duk Nigerian inda yake ya ji wannan kalami ya tashi ya saya, mun samu yancin kanmu. Sai da da kanta da ta muna takunkumi, yau ita da kanta ta ji kunya. Sai da wannan abun da muke kira da al'ummar Nijar, mu yi Allah wadare da shi, mu yi wazi da shi, mu samu yancin kanmu.
Wannan haduwar da ta ba magabatan Kwasna damar jan hankalin jama'a domin yin hatara da wasu bayanai na ƙarya da wasu maƙiyan ƙasa ke ci gaba da wanzarwa, wannan kuma domin haɗa hasuma a cikin zaman al'umma da rayuwa.
A Damagaram an gudanar da wani babban gangami na wayar da kan matasa kan kishin ƙasa wanda aka ma taken "Matasa ku tashi tsaye." Lawal Muhammad Tillo da Lawal Usaini na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagaram.
An fara da taken wannan ƙasa tamu, sannan kuma aka gabatar da wake-wake a wannan babban dandali da ake ce ma Tribune Official ta nan Damagaram na wannan ayyari na ƙasa da aka ma inkiya "Matasan Jamhuriyar Nijar ku tashi tsaye", wanda kuma wannan babbar haɗin gwiwa na mawaƙa na soja da kuma farar hula haɗaka ta wato kishin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin wannan mawaƙi soja wanda ake ce ma Mamman Sani Mai Goshi. Na farko magajin gari na birnin Damagaram Ibrahim Balarabe shine ɗauki magana.
Da sunan wakilan garin Damagaram gaba ɗaya, dole ne mu jinjina ma al'ummar Damagaram game da amsa kira duk lokacin da aka neme ta, ta amsa kira bisa kan wannan jajircewa da aka yi, bisa kan wannan kwama da ake ta neman 'yancin kanmu, ta neman 'yancin ƙasarmu. Kuna tune An yi kokowa, an yi gwagwarmaya, turawan horon shi da sojojinsu mun kore su sun yi gabas. Yau muna ta kokowa da CEDEAO da UEMOA dangance da alkaba'in da suke nema su kama ƙasar nan. Shi zancen ƙasa nawa ne ne? Zancen ƙasa nawa ne ne? Zancen Nijar nawa ne ne? Zancen Nijar nawa ne ne? A'a, ban ji ba, ban ji ba. Allah saka muku da alheri.
A yayin da ya ɗauki magana daga nasa waje, magatakarda na wannan haɗaka Ife Naziru Musa ya yi tuni cewa mun muto ne don ƙara wayar da kuma faɗakar da al'umma bisa wannan babbar gwagwarmaya da jamhuriyar Nijar ta tashi haikan a cikinta. Gwamnan jihar ta Magaram Kanal Isuf Labo da ya ɗauki magana ya kai godiya ƙwarai bisa al'ummar da Magaram da suka wuto suka amsa goron gayyata, sannan kuma ya miƙa musu gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Mun dogara ga Allah. Allah ya ba mu mulki kuma shi zai tanya mu mu samu nasara a cikin shi. Duk wanda ya ce bai da shi ba, to zai gamu da hushin Allah da yarda Allah. Jama'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haɗa kai. Idan muka haɗa kanunmu, idan muka zama tsintsiya maɗarminki guda, da yarda Allah dukkan masu mana saƙa za su samun kumya. Muna ƙara roƙonku a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da roƙon Allah, da yarda Allah za mu samun nasara.
A ƙarshen waɗannan shagulgula an ba da takardar yabo zuwa ga gwamnan jihar ta Magaram Kanar Isuf Labo dangantar irin kyaukyawan tarbe da kuma goyon baya da ya kama wannan ayyari a lokacin da suka zo a nan da Magaram. Mamman Sani Mai Goshi shi ma ya cashe tasa aya tare da al'umma inda suka nuna farin cikin su, kafin kuma mu ci gaba da jajircewa wajen tafiyarsu da addu'o'i don ganin wannan ƙasa tamu ta ci buri da maradin da ta riga ta sa a gaba.
Yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.